Bismillahirrahmanirrahim. Fatalwar Dare, babi na 6. Kar ku manta da like, comment and gode. Murmushi ta yi kana ta ce, "Rigima, mu je zuwa sallah. Ni ba zan je ba idan kin yadda, sai dai idan kin yadda za ki bani. Na ji, mu tafi." Anaya ta faɗa tana jan hannunsa. Suka haura falon sama. Bayan sun idar da sallah, kicin suka shiga. Ta haɗa musu abin da za su ci. Kana suka gabatar da sallar isha. Falon ƙasa suka dawo, Arman zai yi kallon bal. Ƙarfe 9 Anaya ta shiga wanka, ta shirya cikin wata anniyar rigar bacci. Ko hannu ba ta da. Ta sako falon ƙasa, ba ta ga Arman ba. Hakan ya tabbatar mata yana bedroom ɗinsa yana wanka. Abuja, Nigeria, ɓangaren Zora. Ta matsa wa abbanta aiki take so ta fara fita ɗaya daga cikin kamfaninsa. Amma ta ƙi yadda saboda ya san za ta haɗu da maza. Gashi an yi mai gargaɗin kar ya sake ta ƙara wani aure. Da ƙyar ya samu ta haƙura, amma zai buɗe mata shagon gyaran jiki, amma da sharaɗin zai saka mata masu gadi. Da yake tana son abin, ta ce ta yadda. Abin da bata sani ba kuwa, masu gidan da abbanta zai saka mata 'yan ƙungiyar su ne duk namijin da ya kusanci inda take da zimmar soyayya, to sun kawar da shi kawai, babu ɗaga ƙafa. Hajiya Bilkisu kuwa ta zuba musu idanu, babu ruwanta. Gaba ɗaya ba ta shiga sabgar Zuhura da har Alhaji. Pakistan, ɓangaren su Anaya, abinci ta haɗa musu kafin ya fito. Ta zauna tana kallon TV. Wayar da ce ta yi ƙara, tana duba ta ga sunan Jannat ce ke kiranta. Ɗauka ta yi. "Assalamu alaikum Jannat, ya kike?" Ɗaya ɓangaren aka ce, "Anaya, wallahi baki da kirki. Ashe kin yi aure shine ko labari babu. Yanzu na ga pictures ɗinki ke da Mrs. Arman." Anaya ta ce, "Please Jannat, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi auren ne ya zo babu shiri, gaba ɗaya auren kwana ɗaya ne aka ɗaura shi. Kin ga ba damar ka sanar da wani." Jannat ta ce, "Haka ne. Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya. Sai na shigo Pakistan saboda ina London ni da Abdul Adiyan." Anaya ta ce, "Ba komai. Ki gaida min da yarona." Suka yi sallama. Lokacin Arman shigo falon, kallon juna suka yi, ta sakar mai murmushi. Ya mayar mata, idanunsa na kan ƙirjinta da kan breast ɗinta. Kasa daurewa ya sai da ya kai hannunsa ya shafo su. Anaya ta ce, "Ba a iya gani a ƙyale. Na ji dai, ko me za ki faɗa." Saman jikinsa ya janyo ta suka ci abinci, kana suka yi brush. Sama suka haura bedroom ɗinsa. Rungume ta yi ta baya, yana saka hannunsa gaba ɗaya kan breast ɗinta. Yana matsa su lafiya. Juyar da ita yi suna kallon juna. Kasa tsayuwa suka yi, kan bed suka zube. Tana kan jikinsa. Suna tsotsar juna har ya dire kan breast ɗinta. Ya sha wannan ya murza wancan. Ita kuwa ta zura harshen cikin kunnensa tana wasa da shi. Tana yamutsa mai sumar kansa, gaba ɗaya ta rikitar da Arman. Kwantar da ita ya kana ya cire kayan jikinsa. Ita ma ya zame mata. Anaya na cikin jikinsa har bacci ya ɗauke su. Washe garin ranar da safe Arman ya ce ta shirya kayanta, duk abin da take buƙata, saboda jirgin yamma za su bi zuwa ƙasar Indiya. Haka ta soma haɗa kayansu gaba ɗaya, kaɗan kawai ta bari. Yamma na yi misalin ƙarfe 5 ya dawo. Direba ya shiga saka musu kayansu cikin mota. Kana suka wuce filin jirgi. Ba su jima ba jirgin su ya tashi zuwa ƙasar Indiya. Da yake ba wata tazara ba ce tsakanin Pakistan da Indiya, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa. Ko da suka fara fitowa cikin jirgi har an zo ɗaukar su. Anaya kuwa kallon yanayin garin kawai take yi har suka isa wani ƙasaitaccen gida na ji da faɗi, aljannar duniya. Haka aka saka musu kayansu gaba ɗaya. Cikin gidan ya ji komai na more rayuwa, kamar ba za a mutu ba. Babban falon guda huɗu, biyu a ƙasa, biyu kuma a sama. Kowane falo yana ɗauke da ɗakunan bacci guda uku uku, sai babban teburin cin abinci mai ɗaukar mutum goma goma. An ƙawata gidan da abubuwan more rayuwa na ban mamaki. Duk abin da ake buƙata akwai shi a gidan. Sama suka haura ɗakin da ke kallon na Arman. Ta ajiye kayan, shi ma ta saka mai nashi, a tare suka dawo falon ƙasa. Yana zagayawa da ita ciki da wajen gidan. Gajiya ta yi da yawon saboda tsarin gidan na babban masarauta ne. Wanka suka yi kana suka yi sallah. Anaya ta ce, "Jannati, ina kaka? Har yanzu bai zo ba. Ya san da zuwan kuwa?" Kallonta Arman ya yi kana ya ce, Eh, shi ne ya turo aka ɗauke mu. Akwai abin da ya tsayar da shi. Kowane lokaci zai iya zuwa. Ta ce, "Ok, to mu je ka raka ni kicin. Na dafa mana wani abin, yunwa nake ji." A'a, babu inda zan je. Ki tafi kawai, ina buƙatar na ɗan huta kafin kaka ya zo. Ba ta fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Allah ba inda zan je, ƙafa ta ƙafarka." Ta faɗa tana jujjuya jikinta kamar yarinya. Murmushi ya yi kana ya ce, "Je ki, ga nan zuwa." Faɗawa ta yi jikinsa tana yamutsa mai sumar kansa da ta sha gyara. Ganin haka ya ce, "Shi kenan rigimammiya, wuce mu tafi." Shiru ya ji, ko motsi Anaya bata sake yi ba. Allah ba inda zan je, ƙafa ta ƙafarka. Ta faɗa tana jujjuya jikinta kamar yarinya. Murmushi ya kana ya ce, "Je ki, gani nan zuwa." Faɗawa ta yi jikinsa tana yamutsa mai sumar kansa da ta sha gyara. Ganin haka ya ce, "Shi kenan rigimammiya, wuce mu tafi." Shiru ya ji, ko motsi Anaya bata sake yi ba. Ya ce, "Ana, Allah idan biki tashi ba babu inda zan je." Nan ma shiru. Ɗago ta yi jikinsa a razane ya soma jijjiga ta. Cikin tashin hankali yake kiran Ana, "Me ya same ki haka? Ana, ki buɗe idanunki. Ya Allah, Ana, Ana," amma shiru. Hannunsa ya kai gun hancinta da ke fitar da jini. Baƙi ƙirin, gaba ɗaya ya rikice. A kafaɗarsa ya ɗora ta tare da fitowa falo zuwa harabar gidan. Gashi tafiya ce mai ɗan tsayi. A hanya ne ya haɗu da kaka ya shigo. Dakatar da shi ya yi. Suka koma cikin gidan. Kana ya sauke Anaya kan kujera. Kaka ya ce, "Je ka ɗauko min ruwa masu masifar sanyi. Ka haɗo min da wuƙa mai tsini sosai da wani ƙaramin guri haka." Da sauri Arman ya je ya kawo duk abin da kaka ya buƙata. Gefen cikin Anaya ya soka da wuƙar, sai ga jini kalar wanda ke zuba a hancinta yana fita wurin wata ɗan ƙaramin bula da Arman ya ɗauko. Kaka ya tara jinin na zuba ciki. Abin da Arman ya ɗauko, kaka ya tara jinin na zuba ciki. Lokaci ɗaya jinin ya tsaya tare da na hancinta. Ruwan sanyin kaka ya zuba mata a gurin. Sai ga wani baƙin hayaƙi na fita. Lokaci ɗaya ya tsaya, kana kaka ya ce, "Arman, ɗora hannunka a gurin." Ba mu so Arman ya ɗora hannunsa. Wani shokin ya ji yana shigar jikinsa. Take idanunsa suka sauya launi zuwa ja. Duk inda jijiyoyin jikinsa suke, sai da suka fito manya-manya. Rufe idanunsa ya yi, wani zufa na yanko mai har cikin sumar kansa. Kusan minti 10 kafin kaka ya ɗauke, ya ce, "Ɗauki hannunka, ya isa haka." Arman ya janye hannunsa tare da barin gurin. Ya haura sama kamar wani tsuntsu. Bathroom ya shiga, amai kawai yake yi na wani baƙin jini. Sai da ya amayar da shi gaba ɗaya, kana ya dawo normal. Kamar ba shi. Falo ya dawo lokacin Anaya numfashinta ya dawo. Sai bacci take yi. Wurin da kaka ya soka mata wuƙar ya ɓata, kamar ba a yi komai ba. Zama Arman ya yi gefenta yana kallon kaka da alamar tambaya. Zama kaka ya gyara kana ya ce, "Arman, ciki ne da matarka, saboda haka dole ka kula da ita sosai. Duk wani abu da za ta ci ko za ta sha, ka tabbatar a gabanka ta sarrafa shi, ko abincin waje ban yadda ku ci ba, saboda rayuwarku na cikin haɗari. Wannan abin da ya faru da ita, aikin Sarki Raka ne, saboda ya san da zuwanku, ya haɗa hannu da muguwar fatalwa ne, saboda ƙiyayyar da ke tsakaninku, yana so ya kawar da ku cikin sauƙi ba tare da ta sha wahala ba. Saboda haka yanzu yaƙi ne a gabanka, dole sai ka fara kawar da wannan fatalwar. Za ka samu nasarar gamawa da Sarki Raka. Shahida za ta zo anjima, za ta taimaka muku sosai kai da matarka. Zan yi tafiya zuwa ƙasar Misira domin wani bincike. Ba zan jima ba zan dawo. Ka kula sosai. Wannan abin da ya faru ba komai ba ne, so mun taɓa ne. Mafarin kiɗan. Abubuwan da za su faru sai sun fi wannan." Arman kuwa ga farin cikin Anaya na da ciki, ga kuma wannan baƙin labarin. Ya ce, "Kaka, wai me ya alaƙa ta da wannan muguwar fatalwar? Ta rasa duniya wa za ta bibiya sai ni. Me na yi mata ne? Ita fa ta raba ni da matata ta farko. Yanzu ta dawo kan Anaya. Ya zan yi da ita? Ni sam da aljanu kawai na iya faɗa, ban da fatalwa. Ya zan yi?" Arman ya faɗa yana kallon kaka. Murmushin manya kaka ya yi. Kana ya ce, "Wannan kuma kai za ka nemo wa kanka amsa. Na sanar da kai Shahida za ta taimaka ma akan haka. Da idan ka mayar da hankali ba iya Shahida kawai za ta taimaka ba. To su waye za su taimaka min? Wannan kuma gani za ka yi ka ga tafiyata." Kaka ya faɗa tare da tashi. Arman ya bi bayansa. Har gurin mota ya raka shi. Direba ya ja suka bar gidan. Arman ya koma ciki.
Kusa ga Anaya ya zauna tare da ɗora hannuwansa kan mararta yana shafawa. Wani farin ciki yake ji na shigarsa. Tunani ya shiga. Yanzu gaba ɗaya auren su 2 weeks. Allah ya azurta matarsa da ciki. Yana wannan tunani globe ɗin falon suka soma ɗaukewa suna kawowa kamar ana girgiza su. Wata mahaukaciyar dariya ya ji an kece da ita. Bai tashi daga inda yake ba, kawai sandar itace ta bayyana a hannunsa. Nuni kawai ya yi da ita, komai ya lafa, saboda baya son Anaya ta tashi daga bacci. Tunowa ya yi da ta ce yunwa take ji, saboda haka tashi ya yi ta da nuna sandar inda Anaya take. Sai ga wata rumfa kamar net ta zagaye ta gaba ɗaya, kana ya shige kicin. Kuskus ya dafa mata da miyar kayan lambu, saboda ya kula tana son sa sosai. Sai da ya kammala komai ya fito, falon sama ya kai abincin tare da saka wannan abin, ya zagaye abincin. Kana ya dawo wurin Anaya, ya zauna yana shafa fuskarta. Ɓangaren Sarki Raka kuwa, har dare ya raba yana jiran Waziri ya kawo mai labari, amma shiru. Kiransa ya a waya amma wayar ba ta shiga. Abin da ya faru kuwa, bayan dakaransa sun gama zagaye gari, ba su samu ganin Shahida ba, shi ne suka dawo. Boka ya zo ya sanar da sarki ai Arma fa na kan hanya, gashi ba su shirya komai ba, saboda iya binciken da suka yi. Abin da suke gani ba nan kusa Arman zai zo ba. Babu abin da ya ƙara girgiza su. Ganinsa tare da Anaya, iya wuya akwai matuƙar wahala su samu damar kashe sa. Shi da ita, ga cikin da suka hango jikinta, yana da wahala su samu galaba a kansu. Saboda haka sarki ya yanke shawarar zuwa babban tsibirin mugayen fatalwa. Da zallan zalunci kawai suke aikatawa, suna da matuƙar ƙarfi. Mawuyacin abu ne ko aljani ya iya ganin bayansu. Akwai wacce ta fi sauran hatsarin gaske. Yawo take yi a faɗin duniya gaba ɗaya. Masu harkar tsafi har amfani suke da ita wurin kawar da wani abu da ya gagare su. Sarki na zuwa ya shaida masa abin da ya kawo shi. Muguwar fatalwa na jin Arman take so ya ga bayansa. Hakan ya sa ta karɓi buƙatar. Shi ne ta fara ƙoƙarin kawar da Anaya da cikin da ke jikinta. Babu abin da ya ɗaure sarki kai. Wannan muguwar fatalwa tana ɗauke da wata guba wacce har aljani idan ta shiga jikinsa, to ranar sai ta bar duniya. Sai ga shi Anaya na raye bata mutu ba. Waziri ne ya shigo bayan ya kai gaisuwa ya ce, Sarki mai duniya, an samu labarin inda Shahida take. Yanzu haka tana cikin gidan Arma. Ga dukkan alamu za ta haɗa hannu da shi domin ganin bayan mulkinka. Saboda haka ya kamata a yi gaggawar aika ta kiyama. Zama Sarki Raka ya gyara kana ya ce, ai kamar ta kai kanta ne gidan mutuwa, saboda yanzu haka mugayen fatalwa ke bibiyar rayuwarsu gaba ɗaya. Yanzu haka matarsa na cikin wani hali, duk da ta tsira, saboda wannan kakan nasu da kuma shi Arma. Amma na tabbatar muguwar fatalwa na fusata sosai da rashin nasarar da bata yi ba. Farmakin da za ta kai wa matarsa na gaba, ko mutuwa ce ita dole ta bar duniya, kana ta dawo kan Arma. Ka zuba idanu kawai ka ga kisan wulaƙancin da za ta yi masa. Waziri ya ce, wai me alaƙarsa da wannan muguwar fatalwa? Dariya Sarki Raka ya kana ya ce, labari ne mai tsayi, amma idan na samu lokaci zan gaya ma dalilin da yasa take neman rayuwarsa ruwa a jallo. Anaya kuwa bata farka bacci ba sai cikin dare. Wanka ya taimaka mata ta yi. Kana ya zaunar da ita da kansa. Ya ba ta abinci har ta ƙoshi. Kana ya ci kaɗan. Suka kwanta bayan ya shafe mata jiki da addu'a. Kamar a mafarki Arman ya ji ana tashin sa bacci. Buɗe idanun da zai yi kuwa yi mugun gani. Muguwar fatalwa ce tsakiyar ɗakin. Ta ɗauke Anaya ta ɗora a kafaɗarta. Sai dariya take. Durowa Arman ya yi kan bed ya kai hannunsa ya karɓe Anaya. Ai kuwa ta yi mai sama ko ƙasa. Wani ihu Arman ya kurma ta da durƙushewa ƙasa. Kamar daga sama ya ji muryar Shahida ta ce, ya kai wannan jarumi sadaukin sarki, ka tashi mu tafi zuwa inda ta ajiye Gimbiya, saboda idan ta jima wurin da ta ajiye ta, za ta iya faɗawa dogon suma, wanda bai zama lallai za ta iya tashi a raye ba. Haka za ta koma fatalwa. Saboda haka ka yi amfani da ikonka, mu bayyana a wurin kawai. Ɗagowa Arman ya yi suka haɗa idanu ya ce, ba sai na je ba, da kanta za ta dawo. Tsayuwa Shahida ta gyara a tunaninta ko Arman ya zauce ne. Ta ce, ranka ya daɗe, ban gane abin da kake nufi ba. Zama ya a gefen bed ɗin. Launin idanunsa da suka sauya launi suka fara dawowa normal. Ya ce, Anaya za ta dawo.
Nan ba da jimawa ba, saboda ba ta samu nasarar kai ta wannan tsibiri ba. Ranka ya daɗe, wa zai taimake ta? Tana da matuƙar hatsari saboda cikin jikinta za ta tsira. Babu abin da za su iya aikata mata. Na ga komai yanzu bayan tafiyar da ta yi da ita. Saboda haka ki shirya, tana dawowa zan killace ta. Za mu fita domin soma kawar da mugayen fataloyi da suka addabi al'umma, har azzalumai irin su Sarki Raka suna amfani da su wurin cimma mugun nufi. Shaida ta ce, yadda ka ce ranka shi daɗe, a shirye nake. Kana ta fita zuwa falon ƙasa. Arman fitowa ya shi ma ya soma zagaye gidan da wata wuta mai kamar yanar gizo. Kana ya dawo cikin falon yana jiran dawowar matarsa. Abin da ya faru kuwa, lokacin da muguwar fatalwa ta ɗauke Anaya, tana fita da ita kai tsaye wani mugun tsibiri ta nufa da Anaya. Kamar daga sama ta ji an janye Anaya daga hannunta. A matuƙar fusace ta juyo don ganin waye ya yi mata wannan gangancin. Amma bata ga kowa ba. Ga Anaya tsaye idanunta a rufe har lokacin. Bacci take yi, hannu ta kai za ta koma ɗaukar Anaya. Wani wawan naushi ta ji an kai mata a fuska, saboda ƙarfin naushin sai da fuskarta ta zama. Wani haske da wuta mai zafi ya zagaye ta gaba ɗaya. Kana Anaya ta ɓace ma. Gashi an ɗaure ta da wannan wutar mai haske. Wani ihu ta kwarara ta da girgiza. Take ta fito cikin wannan wuta, amma jikinta duk ya ruɗe. Fuskarta bata dawo normal ba. Ta yi matuƙar fusata da wannan abu da ya faru. Ko da wasa bata taɓa samun irin wannan ba sai yanzu. Anaya kuwa wani iska ne ke tafiya da ita a hankali har zuwa cikin bedroom ɗin Arman. Wannan iska na ajiye ta kan bed ta farka, bata ga Arman ba. Bathroom ta duba baya ciki, ta sauko falon ƙasa. Daidai lokacin Arman ya ji alamar Anaya ta dawo, zai haura sama kenan suka haɗu da juna. Rungume ta yi jikinsa yana sumbatar goshinta. Anaya ta ce, Jannati, me ya kawo ka falo? Ka bar ni ni kaɗai. Janyo hannunta ya suka zauna kan kujera. Kana ya ce, ba kowa muka yi. Kaka ya zo kina bacci shine ya turo ta. Sai lokacin ta kula da Shahida da ke kan kujera. Tana gyaran kibiyar hannunta. Shahida ta ce, barka da fitowa gimbiya. Yauwa barka. Anaya ta amsa bata kuma magana ba. Kwanciya ta yi jikin Arman tana wasa da gemunsa. Ta ce, Jannati, mu tafi ko? Ok. Shahida, ki shiga ɗaya daga cikin bedroom da ke falon nan. Sai da safe. Ya ɗauki Anaya suka haura sama. Da shiga su bedroom Anaya ta shige jikinsa. Tana goga mai breast ɗinta a ƙirji. Wani numfashi ya sauke tare da dire ta kan bed. Ya kwanta saman jikinta. Yana tura kansa tsakiyar na shanunta da suka fito cikin rigar bacci. Ita kuma ta shafa gadon bayansa. Gyara kwanciyarsa ya kana ya ɗora bakinsa kan na shanunta. Ya fara sha kamar ya samu sweet. Yawo take yi da hannunta cikin jikinsa har zuwa kan zarmalolansa da ke tsaye kamar sandar rake. Tana shafawa a hankali, ruwa na fitowa. Janye sa ta yi a jikinta ta kai bakinta ta fara yi mai shokin. Sai ta yi kamar za ta haɗiye sai ta fito da ita. Ta rikitar da Arman, kana ya kwantar da ita. Nan ya fara aiki ba ji ba gani. Ya fara haƙarta ba sauƙi sai ihu suke saboda yanzu ba ƙaramin daɗin sha'anin Anaya ke ji ba. Sai da suka gamsu yadda ya kamata kana suka yi wanka. Lokacin an fara kiran sallah asuba, tare suka yi sallah. Kana suka kwanta zuwa baccin gajiya. Ɓangaren muguwar fatalwa kuwa cikin fusata ta koma tsibirin da suke sauran 'yan uwanta. Yadda suka ga ta dawo nan suka fuskanci akwai matsala. Ɗaya daga cikinsu ta je gurin ta kana ta ce, ya shugaba, lafiya kika dawo haka? Waye ya ɓata miki rai? Yanzu na je na gama da shi ko waye. A fusace ta shaƙe wuyan fatalwar ta cilla ta gefe. Saura na ganin haka suka ja da baya saboda ba ta raga musu gaba ɗaya. Haka take azabtar da su wani lokacin idan muguntar ta motsa. Wani ihu ta kwarara sai da kogin da suke ciki ya soma girgiza, duwatsu na faɗowa. Ƙasa bakinta ya fara fitar da wuta kana ta yi shiru. Tashi ta yi sama ta tsaya tsakiyarsu kana cikin muryar ta mara daɗin saurare. Ta ce, gaba ɗayan ku saurare ni. Gobe akwai gagarumin yaƙi tsakaninmu da Arman. Yaƙi ne na ɗaukar fansa. Kun san dai ta dalilinsa na zama haka. Saboda haka ku shirya ko mu ko shi. Kun ji abin da na faɗa ko? Ihu suka saka suna wata girgiza, suna ɗaga miyagun makamai sama. Sai da ta ɗaga hannu kana suka bari. Washe gari da safe bayan sun yi breakfast, Arman ya kalli Anaya tare da kama hannunta ya ce, "Ana, zan fita yaƙi da wannan muguwar fitalwar. Ba ni da tabbacin zan dawo ko ba zan dawo ba. Na killace ki a wannan gidan, babu wani matsafi ko boka ko aljanin da ya isa ya shigo cikinsa. Ina so ki kula min da kanki."